Lokacin da Ummu Ma'badin, sunanta Atika bintu Khalid al-Khuzaiya, ita ma ba musulma ba lokacin ta gansu. Ana ji? Za ku yarda da ni, suratul Hijra kan madaniya ne ko makkiya? Madaniya ce. A lokacin bata sauka ba ma. Da Allah mu bi karatun nan. A lokacin da Ummu Ma'abadin al-Khuzaiya ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a daren hijira ko a yini na hijira, a wannan yini fa Hujurati bata sauka ba gaba ɗayanta. Ma'ana yau ta gansu, ita bata ma san su ba, bata ma musulunta ba, amma ita take sifanta mana da shahada na dukkan malaman hadisi cewa da ya shigo tas haka ta ganshi kamar rana. Sannan su kuma da suke gefe, ta ce ita kanta mamakin nutsuwansu in ya shigo, mamaki in ya ba da umarni da suke guje-guje, sun fi hannunsa yi masa biyayya. Ana ji? In ya ba da umarni a guje suke. A ɗan awoyi aka yi da ita ba, matan nan ba a kwana ko ɗaya gidanta ba, amma a awoyin ta gaya mana bayin Allah nan, bayan ta yi izini ga akuyar nan ramammiya, wannan akuya madalla da ramata, dan da lafiyarta da bata ga Annabi ba, da Annabi bai sha nononta ba. Alfaharinta yau wani sashi na jikinta ya shiga jikin shugaban halitta. Nonon da yake jikinta, Annabi mai tsarki da ya fi kowa tsarkaka ya sha nonon. Wannan akuya tun daga kakanninta har abada ta gama. Gwanda ma da ta rame ta zauna a gida. Ana cewa wai wani hanin ga Allah baiwa ne, ni ce ba haka ba ne, bai wa Allah adalci ba. Kowane hani ga Allah baiwa ne, kowane. Wani yana ce mu har da wanda suka zama yan wuta, yace ka tambayi wutar, ita baiwa aka mata ko ba baiwa? Da za ku riƙa mata rashin adalci, kuna fidda ta a cikin mu'adala, ita ma a sa ta mu'adala ga ta raguwa raguwa ce ko samuwa ta yi. A equation din ana fidda wutar ne. Ana ganewa, yan uwa? So baiwar Allah nan ta siffanta mana da mu mun ɗauka ba buƙatar ƙari a irin wannan ladabi. Ta ya za a yi a daren hijiran nan Abubakar yana ba da labari ko maƙotansa su Amir ɗan Fuhairata suna cewa Abubakar yakan wuce gaban Annabi don gudun in mashi ya zo ta gaba ya same shi. In ya ga mashi bai zo ba, sai ya dawo ta dama, wataƙila mai harbin ta dama zai yi ya same shi. In ya ga ba a harbe shi ba, zai zo ta hagu, wataƙila mashin ta baya kai zai zo ya same shi. In ya zo ta hagu bai same shi ba, ya sake dawo ta gaba. Hijiran nan fa haka Abubakar ya ta kewayawa yana cigiyar mai neman Annabi ya harba ya harbe shi. Jama'a, don Allah ku duba mu wannan cigiya yake, haka aka iso Madina a wannan tafiya. Ranar da Bara'u dan Malik, hadisi na cikin Sahih Bukhari, ya tura ɗansa ya je wajen Abubakar ya karɓo saƙo. Ɗan da ya je sai ya ce, "Baba," yana cewa Abubakar ɗin babba, "da sharaɗin za ka gaya mun me ya faru a hijira kai da Annabi, don Qur'ani ya gaya mana da kai aka zo. In ya kulu li sahibi, ba wani eye witness a hijira irin ka, tunda Qur'ani ya shaida kai kana wurin." Yace, "Ɗana, zauna in gaya." Ya riƙa bashi labari tun fitowa, shiga kogo, kwanakin kogo, fitowa daga kogo, shirin kamo hanya, biyo hanyar da aka bi ba hanyar da mutane suka saba bi ba zuwa Madina, har zuwa wajen Ummu Ma'badin al-Khuzaiya, abin da ya faru a wurin, a fito yadda aka sha nono, inda suka yi bacci, suka tashi, aka ci gaba da tafiya har aka iso Madina. Jama'a, a tafiyan doki tsakanin Makka da Madina sai da suka kidaye mana ana yin kwana 10. Dan Allah ku duba, hatta kun ku ake kidayawa, dan ka san tsadan Annabi a wurin bayan Allah. Sannan ina ma san.